Ya kamata a ce a yanzu Esther Sunday mai shekaru 16 na makaranta, sai dai tana aikin taya mahaifinta tsaron shagon sayar da magunguna bayan rufe makarantun da aka yi sakamakon barazanar sace ɗalibai. Esther na nuna fargaba kan rashin zuwa makaranta a yanzu ka iya daƙile mafarkinta.
I feel so bad about the situation now, and I'm supposed to be in school studying and preparing for my WAEC and mock exams, but now I'm at home and I feel that knowledge has been lost, and I also feel that the thing is going to affect my future.
Bana jin daɗin yadda al'amarin ke kasancewa domin ya kamata a ce ina makaranta a yanzu in yi shirye-shiryen jarrabawar WAEC. Yanzu ina zaune a gida kuma ina jin ana samun wani wawakeken gibi. Ina tunanin hakan zai shafe ni a nan gaba.
Esther dai na daga cikin dubban ɗaliban da aka tilasta wa komawa gida bayan da aka ba da umarnin rufe makarantun tarayya 47 sakamakon sace-sacen ɗalibai. Mahaifinta Sunday Ugobo ya ce tun da fari da gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen kare ɗaliban kamar 'yarsa Esther.
Na yi tsammanin gwamnatin za ta ɗauki mataki saboda wannan shine aikinta ta hanyar ƙara yawan jami'an tsaro da ke gadin makarantu domin tabbatar da yara sun koma makaranta.
A shekarar 2014 ne aka fara sace ɗalibai a Najeriya a lokacin da aka yi garkuwa da 'yan matan Chibok 276. Tun daga wancan lokacin ci gaba da sace ɗalibai ya tilasta wa gwamman makarantu rufewa. A watan Nuwamba ne 'yan bindiga suka sace ɗalibai mata 24 a jihar Kebbi wanda aka kuɓutar da su daga baya. Bayan wasu kwanaki kuma suka sake sace ɗalibai 303 da mutum 12 a jihar Neja. Waɗannan munanan hare-hare sun haifar da zaman ɗarɗar da ma tilasta rufe makarantu. Malaman makaranta irin su Bokore Moyo ta yi gargaɗin cewa neman ilimi ya tsaya cak, sai dai za a iya rage tasirin haka idan gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa.
We like the government to provide an
Mun so gwamnati ta samar da wata hanya ko ta kafar intanet ne, sannan ta samar da kayan aiki saboda yawancin ɗalibanmu ba za su iya sayan waɗannan kayan ba. Don haka gwamnati ta samar da kayan karatu ta intanet ga malamai da ɗalibai.
For both the teachers and the learners.
Matsalar tsaro a Najeriya na ƙara lalata tsarin ilimi da dama yake da rauni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa fiye da yara miliyan 10 ne ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Yayin da masana ke cewa Najeriya na fuskantar rashin tsaro saboda rashin kayan yaƙi da rashin gwamnati a wasu yankunan.
Shortage of manpower, one. Poor training, two.
Akwai ƙarancin ma'aikata da rashin bayar da horo da kuma rashin kayan aiki a yawancin yankunan Najeriya.
Poor welfare, then gadgets, then again, non-availability of their structures in many parts of Nigeria.
Idan ka je wasu yankunan da ke bayan gari, sai ka ga tamkar babu gwamnati.
If you go to many remotest parts of Nigeria today, they are ungoverned.
Masanan na kuma ganin talauci da rashin ingantaccen ilimi na ƙara rura wutar matsalar tsaron, lamarin da ke sa matasa su shiga cikin ayyukan ta'addanci.
To end terrorism, we need to properly educate people.
Domin kawo ƙarshen ta'addanci, dole ne mu ilmantar da mutane yadda ya kamata.
Illiteracy and poverty are responsible factors.
Rashin ilimi da talauci ne ke haifar da matsalar.
Some of these boys that you see are joining insurgency and whatever is poverty.
Matasan da ke shiga ta'addanci ana biyan su abin da bai taka kara ya karya ba.
Some are given as least as 5,000. Government should introduce social security.
Gwamnati ta kafa tsarin tallafawa jama'a, sannan ilimi a wasu yankuna ya zama kyauta.
Then education in certain parts of the country should be made free.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a yanzu akan tsaro, matakin da ke nufin kwantar da hankulan jama'a da nuna cewa gwamnati na son magance matsalar. A yanzu gwamnati ta ce tsaron makarantu za ta baiwa fifiko, inda ta samar da sabbin shugabannin tsaro da ƙara yawan jami'an 'yan sandan da take ɗauka da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da Amurka. Amma ga ɗalibai kamar Esther, suna aza ayar tambayan shin yaushe za a koma makaranta?